A sa'an da yana lafiya lau.
Ko kuma kai tsaye a zo wannan unguwa ta Albarkawa a hanyar Tullukawa a gidan Malam Musa Mai Zare domin ganin shi a taimaka mai irin taimakon da ake da hali. Allah shi ba mu ikon taimaka mashi. Ga cikakken zanta da mun kai da mahaifinsa, yana alhinin halin da wannan ɗana shi yake ciki. Allah shi ba mu ikon taimaka mashi.
Kuma Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Malam Musa Mai Zare.
Shekarun kana?
Shekaru na wajen 78.
Ya kuke da wannan bawan Allah?
Ɗana ne.
Kwana biyu mun je da shi, mun zo muku bidiyo. Akan wace matsala mun kama bidiyo?
Akan matsalar kansa.
Yanzu wani hali?
Ciwon daji.
Yanzu wani hali ake ciki?
To Ko dai ga sunan shine ciwon ɗin dai ga shi nan sai magana aiki.
A an je an samu zuwa da shi wani wuri?
A an je da shi asibiti mana ƙwarai ko.
So nawa an ka je da shi asibiti?
So biyu an ka je ta Sokoto, nan kuma asibiti wani.
A bayan shigowar mu a cikin mako biyu, shigowar mu mu so nawa muka kai shi asibiti?
So biyu.
A an mai da mi da mi an ka mai?
An je an yi mai gwadin aune-aunen jini da sauransu da mi na farko. Yanzu kuma da an ka koma an ka yi gwada-gwaden abin da ke damuwar shi, an ka sa cikin kwamfuta, an ka dawo da shi, an ka kai da magani. Shi ma maganin kawai an sau na wajen 35,000. An ka ce ya zo ya ci gaba da sha, in sati guda ya sai a koma a ga inda ciwon ya taru. To ciwon ya taru, gashi har gobe za a komawa, ba mu da ko kwabo na komawa. Saboda Allah jama'a ku taimaka mini, ku taimaka mini a ceci rayuwa.
Yanzu a yaron ya wani hali yake ciki?
Yanzu kan yana cikin halin damuwa ta ciwo, saboda yanzu kowa diba ya gani nan kunshin gana tsakanin cibiya zuwa can ga al'aurar shiga nan ya yi wani irin tuli, sannan kuma in kan matsa kamar duci. To shi ne sa muka son don Allah a taimaka mana aje, tunda an sha maganin ga ciwon ga ya taru, aikin ɗaya aka jira a tai a yi, to a taimaka mana. Sannan kuma aikin na inda za a yi, wallahi ba mu san iyakar kuɗin da za a kashewa ba. Don Allah a taimaka mana.
Yanzu wani shiri kun kai na tahiya asibiti gobe?
A to ina wani shiri tunda ba mu da kuɗi.
Ya wannan ba Allah ke taimakon ka a baya?
Can baya a sa'an da yana lafiya launi ai ban da wata matsala, kuma shi bai da wata matsala, mama shi ba ta da wata matsala, don kamar shi azzakara cikin gidan ga. Amma yanzu ga Allah jama'a ku taimaka mini in samu a ceto min rayuwa ka tashi. Shi kashin yaron ga ya rasu ba san halin da zan shiga ba. Allah sauwaƙe, Allah shi ba shi lafiya, ku kuma Allah ya ba ku ikon taimaka mu wanga yaron aje a samu a ceto rayuwar ga tashi, saboda yana cikin wani mugun hali.
Yanzu akwai kuɗin mota da za ka sha?
Ko kwabo babu, ko kwabo babu. Har kuɗin da ya dawo da su din waɗanda an ka bashi waɗanda za su ɗan ci abinci 5,000 ya dawo da su, yanzu ma kuɗin sun ma ƙare, waɗanda aka sai mai abinci yana ci sun ma ƙare, babu.
Yanzu ko abincin da cike nan babu shi?
Wallahi yanzu da ni shigo gidan sai da ta ce to gashi na fa babu abinci, na ce to da niyya sai kuɗin da ba zai cin abinci ba mu da su.
Yanzu ya yaka cewa akan ciki ne?
Ciki ne? A'a, in dai an bashi abinci yana ci, amma dai nan wurin shi ne matsalar da yake shi.
To ba wani kira zaki ga al'umma da duwan da ganga bido a zo a taimaka maka?
To ni dai kiran da nake ga sauran jama'a duka, saboda Allah wanda adda hali don Allah ya taimaka mini ɗaya a samu abin da za a wa yaron na aiki. Ku aika ga lambobin da an ka sanya muku, ku aika can ko ku taho nan ku ba da, in sun zo in ba su su tafi da yaron nan ɗin. Shi nika kira gari.
Wacce unguwa hake a cikin garin?
Albarkawa Gusau.
Gidan malama?
Gidan Malam Musa mai zanen hula.
Allah samu dace.
Amin, amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.